Ki.
A lokacin da suka cimma har da marmara a hannunsu.
Na.
Haka duwatsuna. Suka dingi dukana da shi.
Na.
Ni kuma abin ya ɗaure man kai, a matsayina su musulmai, ni musulmai, mi zai sa har za su yi min wangacin mutunci? Kawai sai abin ma ya saka ni kuka.
A gabatar da cikakken sunanki. Me a cikakken sunanki?
Hadiza.
Daga ina?
Daga Saminaka.
A shekarar ki nawa?
40.
Ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ke tafe da ke?
Abin da ke tafe da ni, wasu ne ina tafiya a kan hanya.
Na.
Ina tafiya sai na ga wasu mutane a bakin gida a kan hanya. Sai na ce assalamu alaikum, suka ce mai amin alaikum assalam. Na ce muku hannu, suka ce mini yawwa. Na ce dan Allah na ne ku taimaka man da ruwa na sha. Sai suka ce mini in shiga wani gida, sai na ce ni ƙyale su. Sai na ci gaba da tafiya na, sai kuɗe suka can man. Suka ce ba ga gida nan na ce ki shiga ba, sai ni ƙyale su, na ci gaba da tafiya. Sai suka ƙara cewa ba da ke nake ba, sai ni ƙyale su, sai suka cin man da gudu. Sai na gaya musu abin da aka tafe da ni. Na ce musu ba na ce ku san man ruwa ba kuka ƙiya, to kuma ai shi kenan. Ku je ku yi uzurinku, ni kuma in ci gaba da tafiya. Ai ko ɗaya sai suka kama ni da duka. Suke dinga duka na da wayana da kuɗina da aka aike ni in yo saye saye. Suka amshi. Da ƙyar aka ƙwace ni a hannunsu. Wasu nan maƙwabtan suka ƙwace ni.
Amma me yasa suka buge ki daga wannan tambayan? Akwai wani zargi ko kuma zato ko kuma wani abu da suka nufi akan dukan suka miki, ko a kawai sun buge ki ne kawai saboda sun ce ki shiga gida ki sha ruwa ba ki shiga ba, ko kuwa?
To ni dai ina sa ran dukan da suka yi mini domin ban shiga wannan gidan ba, da na shiga ƙila ban san ma abin da za su yi min ba, abin da za su yi min sai ya fi haka.
Na.
Ni kuma shi yasa ban shiga ba, ni ci gaba da tafiya na, sai dai haka da naka gudu haka sai ta kasance da. Shi ne nake roƙon.
Na'am, kayan mu je can. Baki je hakikanin abin da yasa suka buge ki ba, ko kila kisan za a iya mutum kazafi a ce kila barawo ne ko kuma maye ko kuma ɗan leƙen asiri da sauransu wanda suka zarge ki da shi.
To ni Saboda ni ina gudun a ce man ɓarauniya, shi yasa ai ban shiga gidan.
Na'am.
Sai na ci gaba da tafiya. Domin migar ai man wani sharri. Tunda shi ɗan adam ba abun da wani idan ya iya sai ya ma wani sharri. Shi yasa kawai ni ƙyale su, na ci gaba da tafiya.
Amma lokacin da kika je wurin su, baki yi tunanin cewa su maza ne baki kuma mace ce?
Ai su mata ne, kuma na gani mace ne.
Ok, mata ne, mata ne kika magana?
Eh.
Na'am.
Kuma suna zaune a bakin gida, ba isko su ne a cikin gidansa.
Na gane.
A gefen hanya ne haka suna tsaye, ni kuma a kan hanya ne. Ban ma shiga gidan nasa ba.
Na'am.
Balantana ma a ce ga abin da ya kai ni ai. A kan hanya yadda nake a kan hanya ina tafiya, a kan hanya ni musu magana.
To amma lokacin da suka bi ki suna tambaye ki ba da ke nake ba, ba da ke nake ba misali, ko kuma in ce kafin a ki wuce da suka ce kike shawara ki shiga cikin gida ga ki sha misali, ba ki tsaya kin musu wata magana ba, kawai sai kika wuce, me yasa kika yi haka?
Abin da nisa ni haka nan dan na ga kamar da renin wayo a cikin maganar nasu, domin me suna ta zagi na, suna ta ma a shari'a, ni kuma a matsayina musulma ba zan iya musu zagi na arnanci ba.
Na'am.
Shi yasa na ƙyale su, na ci gaba da na uzuri. Domin
A lokacin da suke dukan ki, shin da hannu suka bai ko kuwa akwai wani makami da suka sa suka dake ki?
A lokacin da suka cimma har da marmara a hannunsu.
Na'am.
Haka duwatsuna. Suka dingi dukana da shi.
Na'am.
Ni kuma abin ya ɗaure man kai, a matsayina su musulmai, ni musulmai, mi zai sa har za su yi min wangacin mutunci? Kawai sai abin ma ya saka ni kuka.
A lokacin da abin ya faru, Shin ke zo ke kawo ƙara a wurin ƙila magabatansu ko kuma mai anguwarsu, ko a'a ke je wata hukuma domin a ɗauki mataki akan abin da ya faru?
Ni kawai na kawo ƙara ne a nan a iban man kawai haƙƙi.
A nan ofishin Human Right?
Eh.
A to gashi ke tsaye ke zo kuma a amshi kokenki. A me yake buƙata?
Kawai a iban man 'yancin kaina.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
A ran kai da gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sulaiman Stajen yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciya ga wannan ɓoye Allah ta kawo koke a gaban ku cewa a ta biyo hanya tana jin kishirwa inda ba unguwarsu ba ne, ta ga wasu mata zaune a ƙofar gida, tambaye su da Allah su san mata ruwa, suka nuna mata ta shiga cikin gida. To ganin yadda suka amsa mata tambayar ta yasa ranta ya ɓaci ta wuce. Bayan ta wuce suka bi suna kiranta, ba sun ci shiga ba, sun ka dai tsaya nan, ƙarshe suka cin mata da bugu dai. A duk da yake dai a ba wani zargi da sauransu da ita mai ta ce kawai sun cin mata da bugu, ba su furta wani zargi ba, wanda sun amsan mata waya da sauran kuɗaɗen da suke cikin jakanta. A ya kuke ganin al'amarin, kuma ya za a bi domin a bincika a neman mata haƙƙinta in hakan ya tabbata?
To wannan zuwa nata ba shine na farko ba, wanda yake tun jiya ta zo, kuma ta zo da yamma kusan wajejen ƙarfe 4:30 ko kuma in ce zuwa 5, wanda yake ta muna bayani, kuma take muka tadda yara, wanda yake cikin aljihuna na cire kuɗi ₦2,000 na bayan na ce a je anguwar, kasancewa can ne wajen gada biyu sabuwar Madidi. Na tadda yara na ce a je a zo da ainihin wannan mata. To kasancewa an je an samu cewa matan aure ne, kuma ita macen aure ga ƙa'ida ta ofis ɗinmu ba za mu iya zuwa da ita ba sai ta ƙarƙashin mijinta ko kuma in ce ta umarnin mijinta. So mukan rubuta takarda mu ba mijin cewa muna so da Allah ya zo mana da mata ta ko kuma ya haɗo ta da wasu danginta su taho nan wajen mu don a tattauna wasu matsaloli ko da yana cikin uzuri. So an je ba a same shi ba, yana kasuwa, kuma ba a san shi ba, a san wurin kasuwancin shi ba, saboda lokacin da an ka je wurin bayan sallar magariba ne zuwa isha'i haka. So amma dai mun tattauna da makota kusan waɗanda muka aika, kuma sun tabbatar musu lallai abun ya faru. So mun ban mu mai anguwa cewa da Allah ya faɗa mai zo mana da matan shi wanda suka yi abun. Mai unguwa ya sanar da su, amma dai ba su bi umarni ba, suka karɓa gayyatar mu. So mun yi tattaki mun gane inda mijin suke kasuwanci a nan sabuwar kasuwa, an sanar da shi, amma ya zo yana magana deny, wai musu yake cewa ba a aikata abin da an ka ce an aikata ba, wai ya kira gidan shi ta waya an ce ba a yi ba. Wanda yake in adalci akai yakan bari ya koma ya fara tambayar makota kafin ya tambayi iyalin shi. So insha Allah yanzu mun yi transfer ɗin case ɗin zuwa ofishin 'yan sanda wanda ke kula da yankin, don mu je mu zo da mijin kuma ya kawo matan shi don ci gaba da sauraron wannan case in Allah ya yarda. Kasancewar tumuha ce aka yi ta laihi, dole ne mu bi ƙa'idojin da ya kamata da dokoki don tabbatar da ganin an yi ma kowane ɓangare adalci. Kasancewar ana magana kan cin zarafi da kuma tozartawa da barazana da cin mutunci da kuma tayar da hankali da kuma bugu. Kaga dukansu laihuka ne wanda suna da charges kusan kala huɗu zuwa biyar insha Allah. So in Allah ya za mu bibiyi case ɗin ganin cewa an samu an tabbatar da adalci kowane ɓangare, da gehen ɓangaren mai koke da wanda ake koke kansu in Allah ya yarda. Kuma dukkan masu neman na ofis namu suna tuntuɓar mu ta number wayar mu 08132494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen jihar Zamfara suke ba wannan ofis da kuma ainihin mutanen ƙasashe daban-daban da suke ba wannan ofis. Assalamu alaikum.